Kawai wannan hanya ita ce za ka bi wanda za ka yi blocking ɗin ATM ɗinka idan ya faɗi ko kuma idan ɓarayi sun sace shi. Sannan kuma hanya ta biyu ita ce za ka yi blocking ɗin yadda za ka yi blocking ɗin account ɗinka idan wayarka ta faɗi ko kuma an sace maka waya. Domin me? Domin kar da ɓarayi su yi maka sata a cikin account ɗinka ko kuma ɓarayi su bincika ATM ɗinka su yi maka sata a ciki. Da farko zan nuna muku yadda za ku yi blocking ɗin ainihin yadda za ku yi cancel ɗin OPay account da kuka taɓa buɗewa a kan layinku na waya, MTN ne ko Glo ne ko Etisalat ne. Insha Allahu yau zan nuna muku yadda za ku yi blocking ɗin, ko kuma in ce yadda za ku yi cancel ɗin duk wani account da ka buɗe wanda ba ka son ka yi amfani da shi. For example, idan ka shigo ainihin wannan feji na OPay account ɗinka, to abinda za ka yi, ƙaddara a ce shi wannan application ɗin, ko kuma in ce wannan account ɗin da kuke gani, na riga na buɗe shi, ina amfani da shi. To sai kuma ya zamanto cewar ina so in kulle shi, in daina amfani da shi kwata-kwata, ya zamanto kamar ba a taɓa yin amfani da shi a OPay account ba. To abinda za ka yi don ka yi cancel ɗin wannan account ɗin, ko sai ka zo ka taɓa wannan wuri da aka rubuta ME, sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka ya kawo ka wannan feji, sai ka zo ka taɓa wannan ainihin ɗige-ɗige ƙwaya uku, sai ka zo ka taɓa wannan round ɗin setting ɗin, sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, sai ka zo wannan wuri da aka sa cancel. Ga wani wuri nan da aka sa cancel, sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, to kun ga wannan ita ce asalin lambar da na taɓa buɗewa da daɗewa ta OPay account. To idan ina son in yi cancel ɗin wannan account ɗin, ko sai in zo in danna confirm and continue nan. Ina danna confirm and continue, shikenan magana ta ƙare. Wannan account ɗin nawa, ko ina son shi ko bana son shi, na riga na yi cancel ɗin shi. Amma bana son in yi cancel ɗin nawa, shi yasa ba zan danna nan ba. Ba mamaki idan ka danna confirm and continue ɗin nan, zai kawo ka wajen da zaka sa password naka guda shida, ko kuma inda zaka sa payment pin ɗinka, wato pin na biyan kuɗi ko kuma na transfer ƙwaya huɗu, idan ka danna nan kenan. To amma ni shi wannan asalin account ɗin bana son in yi cancel ɗin shi, saboda haka zan koma baya in nuna muku kuma yadda za ku yi yayin da ainihin katin ku na ATM ya ɓata. Idan katin ka na ATM ya ɓata, ɗan uwa, abin da za ka yi a gaggauce shine, ga wani screenshot da na muku na ajiye shi a nan. Wannan screenshot ɗin da kuke gani, bari mu muku zooming kaɗan ku gani. Card misplaced or stolen. Katin da ya ɓata, ga hanyoyin da za ka bi ka kulle wannan ainihin kuɗin da yake cikin ATM naka. Wannan hanyoyi shine za ka zo ka danna *955*132#. Kamar misali, zan zo in muku misali a wannan account ɗin nawa. Za ka zo wurin da ake kira. Idan ka zo wurin da ake kira, sai ka danna *955*132. Eh, bari mu gani haka ne, *132, *132#. Idan ka danna *132#, sai ka danna a kan ainihin account ɗinka na OPay account wanda ka yi masa rijista da ainihin ATM kana amfani da shi, sai ka zo ka danna a kansa. Gashi nan yana searching. To yadda na danna a kan nasa, gashi nan da ya ce "Enter your login pin to confirm that you want to block the OPay card." Ka sa ainihin lambobinka guda shida na OPay wanda kake login ɗin OPay app da shi. Za ka zuba su a nan, ƙwaya shida ne lambobin wanda ake transfer da su kenan a ƙaramar waya. Idan ka zuba su a nan, To shikenan, sai ka zo ka yi sending a nan. To wannan ATM ɗin da ka buɗe na ainihin OPay za ka yi blocking ɗin shi, babu wanda ya isa ya ɗeba maka kuɗi a ciki. Shi ainihin OPay ATM card ɗin wanda ya faɗi, idan ka bi wannan hanya babu wanda zai taɓa maka kuɗinka da shi, saboda ka riga ka yi blocking ɗin shi, ka yi cancel ɗin shi, ka lalata shi. To wannan ita ce hanya. Shekaran jiya, wato a jiya, wato 16 ga watan ainihin January 2024, na bidiyo akan yanda idan an sace maka waya ko kuma an sace maka ATM, yanda za ka bi hanyoyin da za ka bi ka kulle ainihin ka account ɗin gaba ɗaya. To wanda ya ga wancan bidiyon ya yi ƙoƙari ya ga wannan bidiyon. Shi kuma wannan bidiyon akan yadda za ka yi cancel ɗin ainihin OPay account ɗinka ne. Sannan kuma idan ATM ɗinka an sace, ga hanyoyin da za ka bi shi ma ka ainihin kulle kuɗin da yake cikin ATM card account, ATM card ɗinka, ko kuma in ce kuɗin da yake cikin bankinka gaba ɗaya. Wannan hanya ita ce muka ga ita ma ya dace mu kawo ma 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana. Na gode.